Ka kalli na'urar da ke cikin wayarka ko kuma agogonka. A cikin minti 10 masu zuwa zan tabbatar maka da cewa wata ƙasa ce da ke da kaso 0.1 kacal na al'ummar duniya ke juya alaƙar rayuwarka ta yau da kullum a ɓoye baka sani ba. Ba za ka iya ganin su ba, ba sa manna tutarsu a jikin manhajojinka, sannan ba sa rubuta sunansu a cikin wayarka. Amma su ke gadin kuɗinka, su ke wa motarka jagora, sannan su ke ɓoye asirinka. A yau, masu sauraro, zan muku barka da zuwa cikin mafi girman mamaya ta ɓoye a tarihin duniya ta zamani. Yawancinmu a safiyar yau, tun kafin mu ci karin kumallo, mun riga mun yi amfani da fasahar ƙasar Isra'ila aƙalla sau uku. Kafin ka isa wajen da kake aiki kuma, watakila ka yi amfani da ita ya kai sau bakwai. Sannan kafin ka je wajen kwanciyar darenka kuma, adadin zai kai tsakanin 10 zuwa 20. Masu sauraro, wani abin da mafi yawancinmu ba mu sani ba shine muhimman sassan sarrafa bayanai, wato processor, wanda ke cikin kwamfuta ko wayar da kake kallon wannan bidiyo, manhajar nuna hanya da kake amfani da ita zuwa wasu yankunan da kake son zuwa, tare da manhajar aika saƙo da kake amfani da ita a yau da kullum a wayarka, haɗi da ma'adanin da kake ajiye abubuwanka, wato USB drive, kai har da manhajar da ke bayar da tsaro ga kariya ga asusun bankinka. Gaba ɗaya ƙasa ɗaya ce tak rak a ɓoye a bayan waɗannan abubuwan. Masu sauraro, a yau za mu duba yadda muke gudanar da rayuwa ta yau da kullum daki-daki, domin mu nuna muku ainihin so nawa ne tsarin Isra'ila ke bayyana a rayuwarka, kuma tabbas amsar za ta baka mamaki. Bari mu fara da na'urar da kake amfani da ita a halin yanzu, wato kwamfutar da ke kan teburinka ko kuma wayar da kake amfani da ita. Matukar na'urar da kake amfani da ita tana aiki ne da processor na Intel, to fa ka sani tushenta ya samo asali ne daga wani ɗakin gwaje-gwaje wanda ke birnin Haifa a cikin Isra'ila. Na'urar sarrafa bayanai ta Intel 8088, wacce aka tsara kuma aka kera a ɗakin gwaje-gwajen Intel da ke Haifa a Isra'ila, ita ce ke gudanar da kwamfutar tebur ta IBM da IBM PC ta farko, wanda wannan ƙaramar na'ura ita ce ake ganin ta kawo babban sauyi a duniyar kwamfuta. Cibiyar IEEE ta rubuta cewa kusan dukkan kwamfutar duniya an gina ta ne da tsarin CPU wanda ke da alaƙa da wannan Intel ɗin na 8088 a matsayin kakansa kuma tushensa. Kamfanin Intel ya yi nasarar shiga manyan kamfanoni guda 500 na duniya, wato Fortune 500, da wannan na'ura ta 8088. Ayyukan kamfanin Intel a Isra'ila ba su tsaya nan ba. Tsarin sarrafa bayanai na Centrino, wato abin da ke ba da damar amfani da kwamfutar cinya ba tare da dogaro da waya ba, wireless, a Isra'ila aka kirkire shi. Wanda a wani lokaci ya taɓa kasancewa shine kashi 40 na ribar kamfanin Intel gaba ɗaya, shi ma a Isra'ila aka tsara shi. A yau, reshen Intel na Isra'ila yana da ma'aikata kusan guda 7,800 a faɗin duniya. Sannan kuma shine babban ofishin kamfani na duniya a fannin bincike da bunƙasa fasahar sadarwa mara igiya. Masu kallo, kuna kallon wannan bidiyo ne akan wata na'ura wadda asalin tsarinta a Isra'ila aka yi shi. Wannan na nufin tun kafin ma ka danna maɓallin da zai kunna maka wannan bidiyon, Isra'ila ta riga ta shiga tsakani. Wayar salular da kake amfani da ita a aljihunka, ba wai maganar manhajojin da ke cikinta ba, a'a, ita ainihin kanta wayar, fasahar da ta sa ta zama karama har za ka iya riƙe ta a hannu ɗaya, an samo ta ne a cikin ƙasar Isra'ila. Motorola kamfani ne na ƙasar Amurka wanda aka kafa shi a birnin Chicago a shekarar 1928, wanda wannan kamfani shine na farko da ya ƙirƙiri wayar da zaka iya riƙewa a hannunka. An samo asalin wannan fasaha ne a kamfanin bincike da ƙere-ƙere na kamfanin Motorola da ke Isra'ila. Tun daga ƙanƙantarta, tsarin eriyarta da tsarin yadda take sarrafa batiri, tare da injiniyoyin da suka samo dabarar da za a ƙera wayar da za ta shiga aljihun gabansu, suna aiki ne a Isra'ila. Wanda hakan na nufin duk wani kira da ka taɓa yin amfani da wayar ka kai ya samu ne ta dalilin wani ɓangare na aikin injiniyoyin Isra'ila. Saboda haka tambaya shine, shin daga safiyar yau zuwa yanzu ka yi amfani da wani abu na Isra'ila, ko dai har yanzu kana shakka? Masu sauraro, idan a yau ka yi amfani da na'urar nuna hanya, wato GPS, domin zuwa wani wuri, to fa akwai tabbacin cewa ka yi amfani da Google Map ne. To fa ka yi amfani da fasahar da Waze ta yi tasiri a kanta matuƙa, saboda kamfanin Google ya sayi Waze a shekarar 2013.
Kuma ya sanya dabarunta na nuna cunkoso da hanya nan take a cikin manhajar Google Map, wanda injiniyoyin Isra'ila ne suka ƙirƙiri Waze ta hanyar amfani da wata ƙaramar dabara ta manhajojin nuna hanya a wancan lokacin, inda suka yi amfani da taswirorin da ba sa canzawa, wanda sun yi amfani da wannan manhajar wajen gyara tituna, sannan suka gina wani tsari inda kowanne matuƙin mota da ke amfani da manhajar zai riƙa bayar da rahoton da halin da hanya ke ciki kai tsaye ga sauran matuƙan da ba su iso inda yake ba, ta hanyar haɗa siginar tauraron ɗan adam, wanda da wannan injiniyoyin Isra'ila suka canza yadda ɗan adam ke kallon taswirar wurare. Kamfanin Google kuma ya sayi wannan kamfani akan kuɗi dala biliyan 1 a 2013. Kuma a yanzu dabarun manhajar su ne ke jagorantar miliyoyin mutane a tafiye-tafiyensu na yau da kullum. Yanzu lokaci ya yi da za ka ɗauko na'urarka ta USB domin labarin ya zo kanta. Sannan ka tuna lokaci na ƙarshe da ka yi amfani da shi. Wannan 'yar na'ura wacce aka ɗauke ta a matsayin wata tsohuwar fasaha ce kawai mai sauƙi, a Isra'ila aka ƙirƙire ta. Takardar shaidar mallakar kira ta farko a duniya na abin da muka sani a yau da USB flash drive na Isra'ila ne. Wani injiniyan Isra'ila mai suna Dov Moran na kamfanin M Systems ne ya nemi wannan shaidar mallakar a shekarar 1999. Wanda kafin zuwan wannan USB flash drive ɗin, tura fayil-fayil tsakanin kwamfutoci yana buƙatar wannan daɗaɗɗen faifan kwamfutar wanda ake ce masa floppy disk da kaset ɗin DC, sannan da adireshin ɗin email, da kaset ɗin CD, sannan da adireshin ɗin email. Shi kuma wannan flash drive ɗin ya sanya aikin ya zama cikin gaggawa, mai sauƙin ɗauka, sannan abin amfani ga kowa. An ƙera biliyoyinsa a duniya, kuma kowannensu ya samu wanzuwa ne a duniya saboda takardar mallakar ƙira da aka yi rijista a Isra'ila. A yanzu haka, yayin da kake kallon wannan bidiyon, akwai wata manhaja da ke ba da kariya ga asusun bankinka, imel ɗinka da kuma bayanan sirrinka daga dubban hare-haren intanet da ke faruwa a kowace dakika. Sai dai abin da yawancinmu ba mu sani ba shine wannan manhajar tana amfani ne da fasahar da aka kirkiro a Isra'ila. Kamfanin Checkpoint Software Technologies, wanda Gil Shwed ya kafa a birnin Tel Aviv a shekarar 1993, shine ya ƙirƙiri dabarar garkuwar tsaron intanet na zamani, wato Network Firewall, wanda kafin zuwan Checkpoint gaba ɗaya intanet kamar wasu gidaje ne wanda suke sade da juna, amma duka ƙofofinsu a buɗe ne. Fasahar binciken intanet wanda Shwed ya ƙirƙiro, wato Stateful Inspection Technology, wanda ita ce asalin tushen duk wata garkuwar tsaron intanet da ake amfani da ita a yau, an yi mata rijistar mallaka ne a Isra'ila, wanda hakan ya sa ta zama ma'aunin kariya na duniya baki ɗaya. Wanda a yanzu haka Checkpoint yana ba da kariya ga hanyoyin sadarwa na ƙungiyoyi sama da guda 100,000 a faɗin duniya, ciki har da mafi yawan bankunan duniya, gwamnatoci da kuma manyan kamfanoni. Wanda masu sauraro, hakan na nufin tsaron da ke shinge tsakanin kuɗinka da mutanen da ke ƙoƙarin sace su a birnin Isra'ila aka ƙirƙire shi. Mu je na gaba, wato manhajojin aika saƙonni da kake amfani da su a kowace rana. Viber ɗaya ne daga cikin dandalin aika saƙonni da ake amfani da su a yau a duniya, kuma 'yan kasuwar Isra'ila ne suka gina shi. An ƙirƙira asalin fasaharsa ne a Isra'ila kafin wani kamfani na ƙasar Japan mai suna Rakuten ya saye shi akan dala miliyan 900. Sannan manhajar WhatsApp, wanda na san watakila akwai ta a wayarka, wanda mutane sama da biliyan 2 a faɗin duniya ke amfani da ita, an gina ta ne da gagarumar gudunmawar injiniyoyin Isra'ila. Har ila yau tsarin tsaronsa na ɓoye saƙonni duka biyu, wato end-to-end encryption, an ƙirƙiro shi ne tare da gudunmawar masu binciken tsaron sirrin sadarwa daga Isra'ila, wanda hakan ke nufin tattaunawar sirri da za ka yi tsakaninka da iyalanka a daren yau ta WhatsApp ya zama sirri ne saboda tsarin ɓoye sirri na ƙasar Isra'ila. Sannan akwai ɓangaren abinci, ƙananan tumatirin nan na cherry tomato wanda aka fi ci a doron ƙasa baki ɗaya. Ƙwararrun masana aikin gona na Isra'ila ne suka bunƙasa shi ya zama amfanin gona na kasuwanci, waɗanda su ne suka san yadda suke kiwonsa domin ya yi zaƙi, ya daɗe bai ruɓe ba, sannan kuma iya tsirowa a cikin yanayi na hamada. Ko da yake an san da wanzuwar ƙananan tumatirin na daji tun a ƙarni na 16, amma sai dai a da can ana yi musu kallon abubuwan ado ne kawai a cikin lambu, maimakon a ɗauke su a matsayin amfanin gona na kasuwanci. Wanda masana aikin gona na Isra'ila su ne suka sauya su zuwa ingantaccen amfanin gona Wanda a yanzu za ka same shi a kowanne shagon sayar da kayayyaki a ƙasashen Turai, Asiya da kuma Amurka, kai har ma da manyan supermarket a Najeriya. Lokacin da gonakin Turai suke daskarewa, sannan gonakin Amurka babu amfanin gona a cikinsu, ƙananan tumatirin da suke amfani da shi a cikin salad yana zuwa ne daga hamadar Negev, wato yanki mafi muni wajen noma a doron ƙasa, amma shi ne yake samar da sinadarin abincin salad wanda ya fi kowanne shahara a duniya. Yanzu bari mu dawo safiyarmu ta yau, wani yana tashi daga barci wayarsa zai fara ɗaukowa ya duba, wanda hakan ke nufin wataƙila ka yi amfani da muhimmin sarrafa bayanai na imel, wanda tsari ne na Isra'ila. Sannan zai iya yiwuwa ka yi amfani da Google Map, wanda shi ma tsarin Isra'ila ne. Sannan wani ma wataƙila ya yi amfani da USB, shi ma kuma tsarin Isra'ila ne. Haka kuma garkuwar tsaron intanet da ka shiga, wanda suka kusa guda 47 da aka kawo maka a yau, duka an kare su ne ta hanyar fasahar Isra'ila. Sannan aikewa da saƙon da kai wa iyalanka ta WhatsApp, tsarin ɓoye sirrin sadarwa na Isra'ila shi ne yake sanya shi a matsayin sirri. Sannan ka kalli wannan bidiyo da wayarka, wanda wani guntayen na'urarta an tsara ta ne a Haifa a cikin Isra'ila. Wato masu sauraro, Isra'ila ƙasa ce mai yawan mutanen da ba su wuce miliyan 9 ba, wato bai wuce 0.1% na dukkan mutanen duniya ba. Amma kuma fasaharta su ne kusan dukkanin mutanen duniya a kowace rana suke amfani da ita ba tare da sun sani ba. Isra'ila ita ce ƙasa mafi ɓuya a duniya, amma a lokaci guda kuma ita ce mafi bayyana. Sam ba ta sanya sunanta a cikin abubuwan da take ƙerawa. Sam ba ta fentin tutarta a cikin sashin sarrafa bayanai na kwamfiyutarka ko jikin manhajojin da suke cikin wayarka. Abin da ta sa a gaba kawai shine ƙere-ƙere, kuma tana ci gaba da ƙerawa a kullum. Kuma a ƙarshe tambaya shine, shin kana ganin a yau ka yi amfani da fasahar Isra'ila sau nawa? Ku bayyana mana a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.